Labarina Season 7 Episode 4. A yanzu yanzu mahaifiyar Sumayya ta yi zazzafan martani zuwa ga Raba Gardama, inda ta yi alkawari akan cewa ba za ta taɓa bari ya auri Sumayya ba in dai har tana raye. Haka zalika Presdo ya ce idan takama suke yi da kuɗi, to shi ma fa yana da kuɗi, domin kuwa mahaifinsa babban ɗan kasuwa ne wanda ake ji da shi a nahiyar Afirka. A ƙarshen batu dai Presdo ya ce zai sa 'yan sanda su kama Raba Gardama. Sai dai kuma lalle akwai cakwakiya, amma ga cikakken bidiyon domin ku ga abin da ya faru.
Yana ina? Yana ina? Me yasa baka zo kai ɗaya ba? In ba tsaro ba ka zo kai ɗaya, kada ka zo da ɗan sanda ko soja. Na rantse da Allah da sai na maka dukan kawo wallahi.
Calm down, mai gida bai zo nan da niyyar hayaniya ba. Calm down.
Kai da Allah malam, kaka ƙara buɗe mun baki da shi. Asalin ogan naku nake, ba da ku ba. Bayi maziga makwangwala masu zuwa lahira da gogon dambu, duk sai na yi maganin ku wallahi tallahi. Inda wani shege da ya isa ya hana ni shiga gidan nan yau in gan shi wallahi.
Haka zalika mahaifin Sumayya wato Nuhu ya je gidan su Presdo, inda a yanzu ake tattaunawa akan batun auren nasu. A ƙarshen batu dai mahaifin Sumayya ya ƙarƙare da mahaifin Presdo, inda a yanzu suka yanke shawarar cewa za a yi auren su Sumayya a cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Sakamakon bayyanar Raba Gardama, idan aka yi auren nasu an tabbata cewa Raba Gardama zai daina bin Sumayya. Haka zalika a yanzu dai za mu iya cewa Presdo ya ɗauki Sumayya, inda a yanzu suka tafi zuwa ƙasar waje domin ya je a duba lafiyarsa akan irin haukar da yake yi da ma sauran abubuwa. Haka zalika Presdo ya ce in dai Sumayya tana a gefen shi, zai bari likitoci su yi aikin da ya kamata, su komai da komai, su duba lafiyar shi har ya samu sauƙi, ma'ana dai ya warke. Yanzu haka munafukar da take wa Raba Gardama aiki wato Ummi ta koma gidan su Sumayya, inda ta fashe da kuka kuma take ba su haƙuri akan cewa dan Allah su yi haƙuri, ba wai dan tana son ne ta yi musu hakan ba, kawai dan kuɗi ta yi, ta bi kuɗi ne. Amma a ƙarshen batu mahaifiyar Ummi ma'ana dai ta ce ita ma ta bar mata daga gida bayan ta zo gidan su Sumayya. Haka zalika ita ma mahaifiyar Sumayya ta kore ta daga gidan nasu. Haka zalika babban abokin Presdo wato Madagwal ya ce shi ma dai zai bi su Presdo zuwa ƙasar waje domin ya je ya ɗauke masa kewa, batu a kansu ɗan dinga yin shira da sauran abubuwa, inda a yanzu mahaifin Presdo ya ce zai biya kuɗin jirgi haɗe da na Presdo ɗin da kuma na Sumayya har ma da na babban abokin nashi wato Madagwal. A ƙarshe dai za ku ji cewa Presdo ya hau jirgi tare da Sumayya, haka zalika Raba Gardama ya fashe da kuka, inda a yanzu mahaifiyar Raba Gardama take cewa ba za ta taɓa barin Raba Gardama ya auri 'yar da ba ta da asali ba, domin kuwa ta yi zazzafin martani akan wannan badakala da take faruwa a cikin shirin Labari Na ɗin.
Ai Annabi ya ce ana auren mace don asalinta. Ina asalin yake? Ya ce ana auren mace don kyanta. Ina kyan yake? Ya ce ana auren mace don kuɗinta. Ina arzikin?
Ke kilishi. Wallahi zan sassaɓa miki idan da ki rena shi kafin ya zama sarki, yanzu za mu iya haɗa hannu mu hukunta ki a cikin gidan nan.
To masu sauraro, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi. Kar dai a manta a daure a yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai.